Wannan wani abu ne da su mutanen Nijar sun san da haka. Amma a yanzu sai ka ga wani sakarai ya taso saboda siyasar Najeriya yanzu da tsakaninsu da gwamnatin Nijar, sai ya dinga zagin 'yan Najeriya. Wani da jiya na ji wallahi kasa saurari ne. Abin takaicin, wani malami ne akan kujera, shi da ya kamata ya yi magana da harshen ilimi, harshen addini, amma wallahi abin da yake yi wani jahilin ba zai yi shi. Eh, sai yanzu aka san cewa da Najeriya da Nijar ɗaya suke. Eh, sai yanzu da aka ga cewa mun yi ƙarfi, to yanzu mun girma, mun yi kaza. Ka duba irin wannan magana ta tashanci, kuma wai malami ne yana kan kujera. Wani irin magana ce wannan? Ya kamata in mutum mai hankali ne, duk wani rikita-rikita da ake yi na siyasa ya bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar ƙasa. Yanzu ba haraji ake ta ɗauki ba daɗi a kanta ba? Ba al'ummar ƙasa ake so a ƙaƙaba ba ake ta ɗauki ba daɗi? To idan ya zanto a cikin abin da yake na ƙasar, gwamnati takan zo da wani abin da take buƙata sai ta ƙaƙaba shi ko ba a so, ina ga wata siyasa ta waje? Amma saboda gwamnati tana da wani abu da take da shi, wanda gwamnatin nan kai ma da kake nan ɗan kallo ne, ihunka duk banza. Muna da iya yadda za mu iya canza gwamnatin, mu canza wani abin da muke ciki yanzu. Komai ya fi ƙarfin mutane. Saboda haka ya kamata malamai mu ɗan uwanmu na Nijar su fito su tsawatarwa da jahilansu da jahilan malamansu, a bambance tsakanin siyasar gwamnati da kuma al'ummar Najeriya, musamman al'ummar Najeriya ta Arewa. Al'ummar Najeriya ta Arewa har yanzu suna da wannan zumunci, suna da wannan mutunci, suna kimanta zamantakewa mai kyau, saboda ba su san bambanci ba. To amma in aka bari waɗannan jahilan suke suna irin wannan, to nan ma muna da su. Kaga sai abu duk ya tashi ya rikice gaba ɗaya. Saboda haka ya kamata ni kira na zuwa ga malamai su fito su ja kunnen al'umma, a daina cakuɗa lamarin siyasar gwamnati da kuma zamantakewar al'umma. A daina wannan. Wani abu ne da zai kawo ɓaraka, zai kawo tafarraƙa. Ya za a yi ka iya raba ɗan Nijar da ɗan Najeriya? Duk yadda mutum ya so, ko su gwamnatocin ba za su iya ba. Ka ce nan duk sai ka kori ɗan Nijar daga Najeriya, sai ka koro ɗan Najeriya daga Nijar, ina abin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wani a haka ma shi zai kura kansa da kansa. Tunda aka bi salsala sai koma can, ko na can ya dana.